Action.
Masu bibiyan waɗannan kafofi, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan shiri na dandalin samari da 'yan mata. Ni ce Hajara Adamu Lalan wanda muka saba gabatarwa da ɗan uwan abokin aiki, wato Yusuf Suleiman Sis. Amma kuma a yau da ni kaɗai za ku kasance domin muna tare da baƙo kuma ɗaya daga cikin masu bibiyan wannan shiri a daidai wannan lokaci. Za mu so ya gabatar da kanshi.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sunana Usman Sani Sona, Tudun Wuli da ke ƙaramar hukumar Bichi.
To barka da shigowa, Malam Usman.
To ina mana fatan.
To dama dai wannan dandali ne da yake tattauna abin da ya jiɓanci soyayya, kama daga na saurayi da budurwa, mata da miji. To abin da za mu tattauna da shi kenan. To yanzu kai tsaye da ni da masu kallon mu za mu so ka ba mu labarin taka soyayyar.
To Hajara, gaskiya ni zan ce a ɗan taƙaice zan ba da tarihin soyayyar nawa. To kusan kamar akan abin da na ji kun tattauna satin da ya wuce.
Me kenan?
Yawwa, na matsalar budurwa da saurayin an samu saɓani.
Ba da haƙuri kenan.
Ba da haƙuri. To gaskiya na fuskanci wannan matsalar. Na fuskanci kusan a lokacin da kuka tattauna ma ina cikinta.
Kana cikinta.
Ina cikinta. Duk da ni ina ɓangaren cewar ya kamata a ce har in kika yi wa saurayinki laifi, to kamata a ce ki fito ki ba shi haƙuri.
Ki ba shi haƙuri.
Yawwa, ba wai girman, kamar yadda Bahaushe yake cewa durƙusawa da ba gajiyawa bane ba.
Ba gajiyawa ba ne.
Kuma ita mace ai ƙasan namiji take.
Shine shugabanta.
Daga lokacin da aka ce saurayinki ne zuwa aure, to kin ga duk abu ne wanda yake shi ke sama da ke, ke kike ƙasa da shi.
Wannan haka yake.
To ni mun samu wannan matsalar da ita. To amma ta kai ta kasa fitowa ta bani haƙuri. Ni kuma na ga to ai ni nake sama da ita. Ni ya dace a ce ta fito ta ba haƙuri. Domin ai shi meye amfanin soyayya da ake cewa a ɗan ɗau lokaci don a fahimci juna, ka san irin ko a gaba ka san irin zaman da za ku yi da ita. Ita ma ta san irin zaman da za ka yi da ita.
To wannan ba da haƙurin Yana cikin fahimtar juna ma.
Ƙwarai sosai ma kuwa.
To yanzu da ta ƙi baka haƙuri. To kai a wane mataki ka ɗauka ganin cewa tunda dai kana son ta kuma kana so kai ƙoƙari ka sa ta a layin da kake so.
Ƙwarai kam. Sosai.
To wane matakai kake kan ɗauka?
Ni gaskiya akan saɓanin da muka samu da ita, to ni matakin da na ɗauka, na ja gefe har sai ta bani haƙuri.
To
Dan in ɗora ta akan cewar ta san cewar ni nake sama da ita, kuma in har ta yi min laifi, to ita ya dace ai ta bani haƙuri. Ba ni zan zo in lallashe ta ba.
To kawai
To kenan gaba ma in ta yi min laifin, kin ga wanda ya fi wannan kenan sai in ni na zo na bata ko okay ko na mantar da abun, ban nuna mata kuskuren ta ba, ballantana ta san cewa wannan abun da ta yi min kuskure ne.
Dole To amma kuma tunda idan kana bibiye da mu a shirinmu da ya gabata da muka tattauna kusan wannan matsalar maudu'in, mun ce ko kuma ni in ce na ce, amma shi sis ya dage saboda taurin kanshi. Muka ce idan dai kana son mace, kana son yarinya kuma tana da wannan ɗabi'ar na cewa in ta maka laifi ba za ta baka haƙuri ba. To ya kamata a ce fa kai ma ya kamata ka nuna mata, ka koya mata kamar yadda shi a zamantakewa in ana yi akwai abin da za ga mutum ba shi da wannan ɗabi'a amma kana koya mai. Idan muka ce koyawa shine, shin kai ma idan kai mata laifi kana ba ta haƙuri?
Sosai ma kuwa.
Kana ba ta?
So ai ni abin da na ɗauka, ban ga wani abu na laifi na wai faɗuwa ba a wajena ni a matsayina da nake saurayinta kuma nake sama da ita. Na yi mata laifi in fito in ce musamman ko da ni ban kai ga ankara cewa na yi mata laifin ba, ita ta gane, ta saurin gano cewa na yi mata abu ba daidai ba.
Ta gane.
Ni wannan bana ɗaukar shi wani abu in fito in ce to da Allah ta yi haƙuri.
To ba wai baka ɗaukan shi wani abu ko baka ɗauke shi abu ba, ka taɓa bata haƙurin?
Ban ɗaukai wani abu. Ban ɗaukai wani Sosai ma kuwa. Na taɓa bata.
To ya kai kwatanta mana yadda kai ka bata haƙurin.
To misali, kin san zan iya mata laifi, ni ban a wajena ban ɗauki hakan laifi ba ne ba. Amma ita za ta fito ta ce bata ji daɗi ba abin da na yi mata. Abu kaza da na yi mata bata ji daɗin shi ba.
Sai ka ce me?
Sai in ce to ki yi haƙuri. In Allah da zan kiyaye gaba ba za a ƙara hakan ba. Ni wannan na yi ba wai ko zan yi ba ne gaba ko ina baki labarin ya faru da ni tsakanina da ita kuma na fito na ce ta yi haƙuri.
To yanzu mu yanzu kamar yadda ka faɗa mana cewa yanzu ka ja tunga ka toge akan cewa Sai ta fito ta baka haƙuri. To yanzu idan bata fito ta bada wannan haƙurin ba, yaya kenan?
Gaskiya a yanda na sawa zuciya na, zan yi haƙura.
Ashe ma ba son ta kake ba.
Wallahi ina son ta. Wallahi ina son ta. Ina son ta.
Eh, to yanzu kenan baka da wata dabara wanda zaka ka ɗora ta a layin da za ta baka haƙuri?
Eh to, a duk sanda dai na wani abu ya zo na abun nan tsakanina da ita dai, ni dai akan wannan laifin nake tsayawa da tayi mun. Ko da wani zai gaya mata ko menene dai, to dai iya wannan, ko da wani a cikin ƙawayenta ƙawanta ta yi min magana, zan ce mata ga abin da ya haɗa mu.
To masu kallo, kun ga yadda muke tattaunawa da baƙon namu kuma ma'abocin bibiyar wannan shiri, kuma kun ji yadda yake ba mu labarin yanayin rayuwar soyayya shi yadda take kasancewa. Amma fa mata, idan kuna tare da ni a daidai wannan lokaci, ni ina bayan gaskiya ne. Kun ga kamar yadda na tambaye shi cewa shin yana ba ta haƙuri in ya mata laifin, ya ce yana ba ta. To me zai hana in yana baki haƙuri, ke ma idan kika yi ki ba sa haƙuri, menene a ciki? Kar ki manta, in kuka yi aure ƙasan shi zaki koma, kuma shi shugaban ki ne. Kamar yadda in kin ma mahaifinki laifi kike ba shi haƙuri saboda kina ganin cewa ya isa da ke, shi yake ciyar da ke, yake tufatar da ke, to haka zalika ma miji. Kuma kamar yadda bana gajiya da faɗin cewa fa wani abun ma da zaki samu a gidan mijinki, a gidanku wallahi ba za ki same shi ba. Da yawa muna nan mun gani. To da fatan idan wannan 'yan mata tana tare da mu, za ta garzayo ta ba da wannan masoyin nata haƙuri. To yanzu tunda dai ka riga ka ce mana yanzu kai rabuwa ne, amma kuma yanzu wannan abu za mu miƙa shi ga masu bibiyan kafofin sada zumuntanmu irin su na su Facebook, Instagram, Twitter, TikTok.
Amma
Idan kuna ganin akwai wata dabaran da za ku iya kawowa wanda har zai sa ta zo ta fa ba shi haƙurin nan fa, domin shi fa a nan fa yana so ne ya nuna cewa shi fa namiji ne fa, shi fa isasshe ne fa. To don Allah, bayan mun wallafa a ƙasan comment, sai ku zo ku ba mu wannan shawarwari, kuma insha Allahu zai bibiya ya ga irin wannan shawarwarin da aka bayar. To da ƙarshe, wata shawara za ka bawa?
Kamar
Za ka ba a soyayya, musamman ma wanda suke fuskantar wannan ƙalubalen.
To, ni shawarar da zan bayar dai ita ce dai akan wacce nake ɗin. Ta dukka dai sai an haɗu an yi haƙuri. Ko ba haka ba? Kuma duk inda aka ce ana tare, dole harshe da haƙuri ma an ce ana samun saɓani.
Sosai.
To ballantana zamantakewa ta yau da kullum, ko kai kafin aure ko bayan aure, duk abu ne wanda wani abu zai gitto wanda cikin biyun nan dole wani sai ya yi wa wani laifi. To ni abin da zan bayar haƙuri shine a ciki. Kuma akan abin dai da nake magana tsakanin budurwa da saurayi, ba wai faɗuwa ba ne ba. Ko da kai saurayi ne kai mata, to yi ƙoƙari ka bata haƙuri.
Ba da haƙuri.
In ita ta yi maka, to kar ki sa girman kai ko wani wai ki ce wai zub da aji ne ko wani menene, ko wai ke ki kira shi ko ki mai text ko wani menene ki ce yayi haƙuri, wani faɗuwa ne, ba faɗuwa ba ne ba. To ni abin da nake ba da shawara kenan ga samari da 'yan mata.
To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da maudu'in namu na yau, kuma da fatan duk shawarwarin da aka bayar za ku ɗauka, kuma sannan da fatan za a ajiye mana shawara a ƙasan comment section kamar yadda muka faɗa. A ci gaba da bibiyan kafofin sada zumuntan mu irin su Facebook, Instagram, Twitter, har ma da TikTok, har ma da YouTube wanda muke ɗaura jigon shirin a cikin shi. Yanzu dai a madadin Mustapha bin Adam da Bewaji da shi ɗan uwa abokin aiki a Suleiman Sis da kuma baƙonmu, muna godiya ƙwarai.
Usman Sani Sauna Tudun Wuli da ke ƙaramar hukumar ni ma ina godiya sosai, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kafa ta Ammasco Radio.
Amin amin, muna godiya. Sai abokinka da ya rako ka.
Muhammad Awwal Malikiya Chemist.
To shi ma muna gode mai sosai. Ni Hajara Adam Ladan nake cewa a ci gaba da kasancewa da Ammasco Radio, gaskiya tushen nasara.